Mutane sun sake ‘'ya'yansu mata kamar kai tumaki ma sun fi su daraja ko matsayi a wajensu. Domin duk wanda ke da tumaki uku, huɗu, biyar, in ya waiga bai gansu ba zai nema, amma mutum ya bar ƴarsa ta yi ta yawon gari bagadan bagadan sai ta gara ma ta dawo, ba abin da ya dame shi, wai shi murnar sallah ce. Ku je wasu likitocin suna nan, ba abin da suke illa zubar da ciki. Ga su nan wurare daban-daban, wasu sun yi kuɗi da zubar da ciki. Duk wanda aka ɗirka ma ciki ta fuskar zina, sai shi wanda ya ciki ya ɗauki wani nauyin ta aje a zubar da cikin, a kashe ciki. Don me ba za mu ga bala'i ba? Ta yaya ba za mu ga tashin hankali ba a rayuwar da muke ciki? Zina ta yi yawa, mazinata sun yi yawa. Kai ya kai fagen a wannan sallah hutal-hutal sun cika har ma babu ɗakuna. Wallahi mafi yawan su duk mazinata ne, kuma musulmi, ko in ce masu da'awar musulunci. Duk hutal ɗin da ka sani a Niger sai da ya cika makil da mazinata. Ku da kuka gina wa'annan hutal, ku wato ku shirya abin da za ku fuskanta gaban Allah. Ka rasa abin da za ka gina sai hutal a koma ku ba ka'ida. Dan ce yayin shaggu ba, dan wayanda suka yi zina su ne shaggu. Shi dan da ya fito ta fuskar zina, ta hanyar zina, ba shi ne shegen ba, ita da shi su ne shaggun. Shi da ya fito ta hanyar da ba ta halal ba. Ga su dai sun yi yawaitu, wanda bai san ubansa ba, kai kana ganin wane tausayi zai ji ba, zai ji. Wanda bai san ubansa ba, uwar kawai ya sani, kuma uwar ta watsar da shi. Ka gaya min abin da ba zan iya yi ba, ka gaya min abin da ba zan iya yi ba. Kai ya kai ya dawo, hatta da cikin gidajenmu ana haifuwa ƴaƴan zina. Wallahi akwai wurare da in ka tafi za ka je, in ka je wurin za a ce maka budurwa kake so ko bazaura ko mata aure, a nan garin Mina, kuma gwamnatin ta san da shi. In ba ku sani ba, ku tambayi waɗanda suka yi su gaya muku. Kana zuwa wace kake so, in budurwa kake so kuɗinta daban, idan bazaura kake so kuɗinta daban, in mata aure kake so ma kuɗinta daban. Don me ba za mu ga bala'i ba? Ta yaya ba za mu ga bala'i ba a wannan ƙasa da muke rayuwa a cikinta ba, ya jama'a? Ya ƴan uwa, dole ne a hana zinace-zinace idan ana son ƙasa ta zauna lafiya. Dole ne a ɗauki matakin hana zina idan ana son ƙasa ta yi albarka. Wa hifdun nasli min al-muru'ati wal muru'atu min shimil kira. Tsare tsatso, tsare tsatso, samun halittattun ƴaƴa. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ku yi aure waɗanda kuke so suke son ku, masu haihuwa, domin ina mai alfahari da kura tashin kiyama ga al'umma ta ta gabata. Wallahi manzon Allah baya alfahari da dan banza. Da haka ku kiyaye wannan. Manzon Allah yana alfahari ne da mutanen kirki, ba da mutanen banza ba. Da haka ku ɗauki mataki da za ku kare 'ya'yanku da matanku daga zinace-zinace. A daina haihuwa muku 'ya'yan zina a cikin gidajenku. A ɗauko ɗan zina a kawo gidanka, ka yi wato a haihu, ka yi suna, ka yanka rago, ka yi duk himar da za ka yi, wallahi ba ɗanka ba ne ba. Wannan bala'i har ina? Wannan bala'i har ina? Da haka ya ‘yan uwa, wa hifdul nasl min al-muru'a wal muru'atu min shibul kiram. Mutunci da mutuntaka ɗabi'a ce ta mutanen kirki masu kima. Wa hifdul farj, kiyayewa dai ga farjuka. Wa inna kasratu zina tufsidul ard. Yawan zinace zinace a ban ƙasa yana lalata ƙasa, yana lalata ƙasa. Wa yatasabbaba dhihab al barakati al ard, yana sababar da tafiyar da albarkar ƙasa a ƙasa. Yaya ƙasa za ta yi albarka ana haifuwar wato ƴaƴan zina a cikinta? Fa inna lillah wa inna ilaihi raji'un. Ayyuhar ru'asa wal umara, ya ku sarakuna, ya ku shugabannin siyasa, ya ku shugabanni, Wa alaikum wajhul hitaba, ina fuskantar da magana nan zuwa gare ku. Wa hadhihi mas'uliyatukum, wannan nauyin ku ce, nauyin da ke kanku ne, mas'uliyar ku ce, ku za a wa tambaya akan wannan. Walima la tamna'u hadhihi almunkirat? Me yasa ba za ku hana wayannan abubuwan kyama ba a ban kasa? Me yasa ba za a ɗauki mataki ba? An bar mutane suna abin da suka ga dama. Zina ta yawa, cin amana ya yawa, sata ta yawa, shirka ta yawa, bid'a ta yawa. Yaya ba za mu ga bala'i ba a ban kasa? Yaya al'amuran mu za su yi kuwa? Faqad tarawna kasratul haraj. Shugabanni, kuna gani yadda ake yawan kashe-kashe. Ɗazu-ɗazun nan nake kallon wasu dattijai, wallahi in ka duba abun tausayi. Wayannan mutane kowanne su bai kasa shekara 70 a rayuwarsa. An tuɓe su, wani mara kunya, wani bafulatani mara kunya cikin 'yan ta'addan nan ya tsaya su yana sa sun yi magana. Ɗayan yana cewa wallahi tallahi banda mota da bai mallaki komai ba a rayuwar shi, motan ma ba lahiya ma gare ta ba, amma yana ce yana kira don Allah a yi sauri, a yi gaggawa a sai da motar nan ko nawa ne, a turo kuɗin a fanshe shi. Suna cewa ƙarya kake, ai kana da gidaje. Ya ce billahi allazi la ilaha illa huwa, bai da kowane gida a duniya in ba gidan da yake ciki ba. Suka ce ƙarya kake, duk duniyar nan tana kallo. Kai, ban ga wanda inda ake tozartar ɗan adam ba irin Najeriya, duk duniya irin Najeriya. Wa'annan shugabanni, har ku ce mana kuna shugabanci, Allah wadaran shugabancin da kuke wa mutane. Wai kuma tare da haka, wai duk ƙoƙarin kuke wai ku dawo, yasa kuka haɗa kai guri ɗaya, jam'iyya ɗaya, don ku mugu mugu. Ubangiji ta'ala ya watsa aniyar ku. Ya Allah, ka tarwatsa su. Ya Allah, ka tarwatsa su. Ya Allah, ka daidaita su. Ya Allah, duk wanda ya haɗa kai akan mugunta, Allah ka kai bayi da shi.
Amin ya Allah ya hayyu.
Ta yaya za a yi yanzu? Ba wai maganan ma al'umma ne gaban su ba, maganar siyasa suke yi ne gaban su. Babu ga wanda ba shugaban kasa, duk sun haukace. Allah ya daidaita ku, Allah ya daidaita al'amarin ku. Idan ba za ku gyara ba, Allah shi bayi da ku. Wannan wace irin baka al'umma ce? Wallahi kuna da abin da za ku yi, ƙarya ne, kuna da abin da za ku yi wallahi akan wannan issue. Na ji ma wani daga cikin shugabannin nan an ce yana cewa wai idan aka bar mutane suka zauna lafiya, ba za su ci zaɓe ba. Kada Allah ya saka ci zaɓe. Kuma wallahi ina gaya muku, daga saman su har ƙasa ba su da niyyar ma a yi zaɓe, ba su da niyya. Wannan tashin hankalin sai aka yi a kuruta shi, a yawaita shi, a zuga ɓarnar ta kai inda ta kai, a ƙarshe a ce ai zaɓen bai yiwuwa, shi kenan su ci gaba. Kaga in an sa wata 6 ko 7, kaga dai mulki ya sake dawowa hannunsu kafin a sake waiwayin zaɓe. Wannan ajanda number one cikin ajandar su, su yadda za a yi zaɓen ma kai yiwu, don babu wanda zai shiga layi ya zaɓi irin wa'annan shugabanni a yau da suka ƙyale al'umma cikin wahala in ba wanda ya sa nonon mahaukaciya ba a gidansu. To suna gudun zaɓe, da haka za a tashi hankali. Wai kun mai da mutane mahaukata ne ko me? Kwana-kwanan nan aka ce wai 'yan Boko Haram, ɗan Boko Haram mutum 500 da wani abu wai sun tuba. Duk makirci ne, munafuci ne, makirci ne, munafuci. Na ji wani kilim ga wani shugaba yana cewa za su yi ƙoƙari wai su tura irin wannan ta'addancin ko tashin hankali kudancin Najeriya, da in ba su yi haka ba, ba za su ci zaɓe ba. Shugaban Senate, shugaban Senate, da Allah wace magana yi cewa wa yayi wai a zaɓe su, in suka koma cikin sati 2 za a daina kashe-kashe. Kenan ku kuke sawa yi ko? Me yasa yanzu cikin sati 2n ba za ku daƙile ba, za ku sa a daina ba? Ni fa ina faɗa muku, duk wanda yake so ya koma kujerarsa, ya ceci al'ummar da ke yankinsa. Duk wanda yake so ya koma kujerarsa, ya yi abin da ya kamata ya yi. In kun yi shi kenan, magana ta ƙare.
Wa yake ƙin mutumin kirki? To amma wa yake son mutumin banza? Wannan shine illa iyaka. Duk mutumin kirki ba ma kyamarsa, ba ma gudunsa, ko daga wace kabila ya zo, ba maganan kabilanci ba ne ba. Amma duk mutumin banza ba ma san sa, ba ma ƙaunarsa, kuma ba za mu yi shi ba. Wanda ita ce maganar gaskiya. Na faɗa na maimaita, ku fitar da al'umma daga halin da al'umma suke ciki, sai al'umma su yi ku gaba ɗaya. Ku hitar da al'umma daga halin da al'umma suke ciki, sai al'umma su taru su yi muku addu'a ta alkhairi. Amma babu yadda za a kai, ka san ƙarya ne kana cuta ta, in ce Allah ya ɗaukaka, ka san ƙarya ne. Wallahi ko gewa ki ka sha, ka san ba zai yi ba. Ka cuci al'umma kuma su yi ka, su ce Allah ya ɗaukaka ka, ka san bai yiwa. In kuna son mu yi muku addu'a ta alheri, ku ɗaukaka, don girman Allah ku yi mana alheri, ku fitar da al'ummar daga halin da ke ciki. Shikenan, magana ta gare mu. Yanzu ba magana wani abu ba, maganan ma a samu zaman lafiya ba da abin da za a ci ba ake nema ba. Ku ji da kyau. Shi talaka damuwarsa a bar shi ya zauna lafiya, ya nemi abin da zai ci, ko ya samu ko bai samu. Wannan shi ne damuwarsa. Amma ku duba yanayin da ake ciki, ku duba halin da ake ciki. Ayyuhar ru'asa wal umara, ya ku sarakuna da shugabanni, wa alaikum wajhul khitab wa hadhihi mas'uliyatukum, wa lima la tamna'u hadhihi al munkirat? Me yasa ba za ku hana wa'annan abubuwa abin kyama a ƙasa ba? Me yasa ba za ku hana ba? Faqad tarawna kasratul haraj, ga ku kuna kallon yawan kashe-kashe, yawan wato zubar da jinainai, wa kasratu zunnati wa sarqatul amwal, da yawan zinace zinace da yawan satar dukiya. Wa antum tanzurun, wallahi kuna kallo. Summa yahtazzu ahadukum katafaihi wa yanzur wa yamdi faka anna al-amra la yu'ni. Ɗayan ku kawai sai ya zo ya girgiza kafaɗarsa, ya kafa rigarsa, ya duba, ya shuɗe, ya wuce abinsa, kama al'amarin al'umma bai dame shi ba. Haka kuka wayi gari a yanzu, kama al'amarin al'umma ba shine gaban ku ba. Alaysa minkum rajulun rashid? Shin cikin ku ba shiryayyen mutum? Babu shiryayye a cikin ku? Wa qad fasadat al-ard, ƙasa ta watse, ƙasa ta lalace, ƙasa ta dare, ƙasa na neman ta wargaje dan dai buƙatar kanku. Wa antum hukamuha, alhali ko da kuma hukumomi a ƙasar. Fama za turidun? Wai me kuke nufi ne jama'a? Wai dan Allah me kuke nufi? Don Allah ku fito ku gaya mana manufofinku, ku gaya mana manufofinku. Wa alamu, ku sani ya ku shugabanni, salasatun laysa lahal aman, abubuwa guda uku wallahi ba su da amana, ba lamuni cikin su, ba lamuni game da su. Abubuwa ne guda uku: almalu was sultani waz zaman. Almalu was sultani waz zaman. Abubuwan nan guda uku wallahi ba su zamu ba, kowa ba alamance masa su ba. Dukiya ba alamance maka ita ba, kana iya tara ta a yau, gobe ta wace. Shugabanci ba alamance maka ba, kana kan kujera a yau, in Allah ya ga dama ya gusar da kai, ya kaskantar da kai daga akan kujera. Ko ba ta yiwa? Ba ta yiwa. Zamani ba alamance ma zamani, don baka san gobe, baka san daga nan zuwa anjima za ka kai ko ba za ka kai ba. Amma kuna ta shiri, duk kun gama ajanda, duk wani makirci kun kulla, duk wani zalunci kun kulla, duk wani cin amana kun kulla. Kawai ku shekarar kawai kuke jira ta kare ku sake komawa, ba ku san abin da Allah ya tsara ba. Akwai mahaukaci a duniya wanda ya manta da lokaci? Akwai mahaukata a duniya waɗanda suka manta da al'amarin Allah? Shin wai mulkin nan waƙa ba da shi ba Allah ba? Ku kun manta ne? Billahi allazi la ilaha illa, in Allah ya ga dama kafin shekarun su kare rabin ku sun mutu sun koma ga Allah. Rabin ku, ɗai ɗai daga cikin ku ila za su wanzu in Allah ya ga dama. Dan me ba za ku ji tsoron Allah ba? Dan me ba za ku ji tsoron Allah ba? Wa wallah Antum mas'uluna amama Allah. Wallahi ku ne fa abin yi wa tambaya gaban Allah game da alhakin al'umma. Nauyin al'ummar na rikan ku, wallahi Allah sai ya tambaye ku a kansa. Ila akbari haddin amma nahnu fihi al-yau, zuwa ga mafi girman gejin abinda mai cikin sa a yau, yau, yau da muke magana, wallahi Allah sai ya tambaye ku wannan nauyin gejin da ke kanku, nauyin al'ummar na, wallahi sai Allah ya tambaye ku. Wa man taha ilaihi al-amru al-umma, a iya inda ƙarshen al'umma ya kai ƙarshe, wallahi Allah sai ya tambaye ku. Min ad-diya'i wal ifsadi, na tozarta da gurbacewa da lalacewa, wa adamul hakanid dima, da rashin, wato ainihin rashin katangan jinin mutane, jinin al'umma. Kullum ana zubar da jinin al'umma a ƙarƙashin mulkin ku. Kullum ana zubar da jinin al'umma a ƙarƙashin mulkin ku. Babu wani action da kuka ɗauka, sai dabaru ko kyau mutane kuma da mutane mahaukata. Wannan al'amari wallahi bai hikarhin ku ba, billahi allazi la ilaha illa huwa. Al'amarin wannan yan ta'adda bai hikarhin hukumar Najeriya ba. Illa abinda Abacha ya faɗa ne yake tare da ku, yace duk wani rikici a ƙasa in ya wuce awa 24, yake akwai hannun gwamnati a ciki, to wallahi akwai hannayenku a ciki. Ni ni faɗa ko kai suka ce Abacha bai san gwamnati ba? Ni ka ce a ai ni ban san gwamnati ba, shi Abacha bai san gwamnati ba. Kai da shi wa ya sanin gwamnati? Yace duk rikici a ƙasa in ya 24 hours, in ya awa 20 da nawa da huɗu, idan ka gaba a magance rikicin da bai ce, to da hannun gwamnati a ciki, da hannun hukuma a ciki. Ƙarya ya faɗa, ƙarya ya faɗa, abin da ya faɗa kuskure ne. Me yasa wannan matsalar ba za a yi magance ta ba? Mu ji wannan da kyau. Wa tashridin nas, da kore mutane, an amakinihim, daga wuraren zamansu. Mutane dubun dubata sun bar gidajensu, sun bar garuruwansu. Wa antum tanzurun, kuna kallo, kuna kallo, kuna kallon abin da ke faruwa. Wa tahriki buyutuhum bin nar, yadda ake kona gidajen mutane da abincin mutane da wuta, kuna kallo. Wallahi ɗazu ido na kallon mini wani clip, wani cikin 'yan ta'addan nan ya kada wata mace, babban mace malam, yana zinar ita, kuma ya ɗauka ya nuna ma duniya. Wato duk abin da ya tafi sai ƙone. Me za shugaban ƙasa da gwamnoni da duk wani ɗan majalisar tarayya, me kuke tsammani idan matanku ne aka kwantar da ɗaya daga cikin matanku ana zina da ita a cikin daji? Me za ka ji? Yaya za ka ji kanka? Ko don ku kuna tsaro ko da ai tsaron zai kare. Billahi allazi la ilaha illa huwa, tsaron zai kare. Kuma ku rubuta ku aji yadda kuka ci amana al'ummanku talakawa, da izinin Allah kuma amana Allah sai ta ci.
Ya Allah.
Mutum ya kwanta da matar da ba tashi ba, wallahi cikin kara ko shimfiɗa babu. Kuma yasa aka yi hoto aka nuna ma dole kai goginan zaka gani, duk duniyar nan tana kallo ana zai da matan mutane a cikin daji. Wace irin ƙasa ce wannan? Wace irin ƙasa ce wannan? Wane irin shugabanci ake wa al'umma a ƙasar nan? Wane irin shugabanci ne? Ai a ƙa'idar shugabanci a duniya, wallahi ku ba shugabanni bane, ko ba shugabanni bane a ƙa'idar shugabanci a duniya. Wace irin baka al'umma ce wannan? Ana zina da matan mutane a daji live, ana nuna wa duniya, an nuna kasawa gwamnatin Najeriya, an nuna ba ta isa ba. Kuma wallahi mun san ƙarya ne, gwamnatin Najeriya tana da rawar da za ta taka akan wannan matsaloli. Kuma me yasa ba za a ɗauka ba, za a taka ba? Wa mana'uhum min adh-dhura'ati, an hana mutane noma, an hana mutane noma, noma ya faskara, kiwo ya faskara, wa ghayr zalika mimma yata'allaqu bil haya, da ma abinda ba wannan ba wanda ya ta'allaka da rayuwar mutane. Walakin dakum ayyuhar ru'asa fi ghaflatin qatila, kuna cikin wata iraukana kisa ta kisa, Kuna cikin raukana mai kisa. Wa yawma taftahu a'yunakum, amma wallahi ku sani ranar da idan ku za su buɗe kuru-kuru, ranar da idan ku za su buɗe alal haqa'iq, akan abubuwa da ke tabbatattu, wallahi sata'lamuna annakum hasar dunya wal akhirah. Za ku gane kun yi hasarar duniya a mulkin ku, kun yi hasarar lahira a mulkin da aka ba ku. Wallahi ranar da idan ku zai buɗe za ku gane. Wa innakum ayyuhar ru'asa, lalle ya ku shugabanni, awrastumun nas ad-da'f wa dhulm, ku kuka gadar wa mutane kaskanci da walakanci da talauci a ƙasa. Ku kuka gadar, ku kuka gadar. Wajalabtum alaihim al-istighlal wal faqr, ku kuka gadar wa al'ummanku, talakawanku matsi da gallazawa da talauci, wa umurun munkirat, da al'amuran abun kyama, ma la ya'lamu amru ma la ya'lamuhu illa Allah. Wa asha'at fihim al-fasad, kuka sa barna tana ta yaɗuwa a doron ƙasa, wal bagai, da kisa da wuce iyaka da zalunci. Fa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wa inna fi aydikum al-hukm was sultan. Ku sani fa hukunci da jagoranci yana hannunku. Wa lakumul quwwa, ƙarfi na hannunku. Wa fikumul qudra, iko na hannunku. Ala an ta'udu bil ummati ila ma kanu alaihi, akan kuma yadda al'umman nan irin abin da take kai a da, wallahi kuna da ikon ku yi haka. Iko na hannunku na kuma yadda al'ummar nan irin abin da take ta kasance a kansa a da, wallahi iko na hannunku, wallahi iko na hannunku. Walakinnakum tawallaytum ila siyasatikum, sai dai kawai kun juya baya zuwa ga siyasa kawai ta dame ku. Kaifa ta'uduna ila al-mulk, wa yaya za a yi ku koma mulki kawai shi ya dame ku. Wa hadhihi maslahatukum la maslahatan lil umma, wannan maslahar ku kenan, wallahi ba maslahar al'umma bace. Komawa ku ba maslahar al'umma bace, dawowa ku a mulki ba maslahar al'umma bace, ba maslahar al'umma bace. Wa tansawna nihaya, kun manta da ƙarshe, kun manta da me zai biyo baya. Wallahu ta'ala yaqul: wa likulli ummatin ajal, fa idza jaa ajaluhum la yasta'khiru sa'atan wa la yastaqdimu. Ubangiji ta'ala ya ce kowace al'umma a duniya tana da layin da Allah ya jamu, tana da iyaka, tana da ajali. Idan kuma ajalin ya zo, Allah ya ce wallahi ba za mu jinkirta ba ko da sa'a ɗaya, ba za mu kuma gabatar ba in lokaci bai ba. Da haka ku jira. Abubakar Siddiq, Allah shi masa da ya ce az-zulumatu hamsun, duhwai dufai guda biyar ne. Wasiraju laha hams, fitilun za su haska wannan duhu din guda biyar, shi ma guda biyar ne. Na ɗaya ya ce hubbud dunya zulumatun, bala'in son duniya ya ce wallahi duhu ne, duhu ne dip. Wasiraju laha taqwallah, abin da zai haska wannan duhun ya ce wallahi shine tsoron Allah. Da haka muna haɗa ku da Allah, muna gama ku da Allah, ku ji tsoron Allah, ku yi gyara cikin al'amuran. Abu na biyu, wa dhanbu zulumatun, zunubi da mutane suke ce wallahi duhu ne. Wasiraju laha at-tauba, fitila za ta haska wannan duhu na zunubi, wallahi shi da tuba a koma ga Allah. Na uku, wal qabru zulumatun, kabari ce wallahi duhu ne. Wasiraju lahu la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Abinda zai haskaka kabari ka fita daga duhu in ka shiga, ya ce shine kalmar shahada, kalmar la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, shine ka riƙe take aiki da ita. Abu na huɗu, wal akhiratu zulumatun, lahira cike take da duhu, duhun lahira duhu ce. Wasiraju laha al amalu salih, abin da zai haskaka ta ya baka haske a lahira, to wallahi shine aiki na ƙwarai. Kuna da shi ko ba ku da shi? Na biyar ya ce wasiratu zulumatun, siradi wallahi duhu ne, duhun duhun yake, ba fitila a siradi in za a hau. Wasiraju lahu al yaqin, abin da zai haskaka hawan siradi shine yaqini, yadda ka da Allah, sakankace ku ga Allah tabaraka wa ta'ala. Aina antum min hada? Aina antum min hada ayyuha ru'asa wal umara? Aina antum min hada? Ala takhshawna Allah? Ala takhshawna Allah alladhi ya'lamu kha'inata al-a'yun wama tukhfi sudur? Ba za ku ji tsoron Allah ba?
Ba za ku tsoraci Allah da tsoro ba, wanda ya san abin da ido take ha'inta na dubi ta rufe, da abin da ke cikin zukata? Ba za ku ji tsoron wannan Allah ba? Yaqulu alaihi salatu wassalam, manzo Allah ya ce salasatun, abubuwa guda uku, labudda an tastaqirra fi dhihnik, dole ne su tabbata a cikin kirjinka. Abubuwa guda uku ya ce dole ka tabbatar da su a cikin kirjinka. Na farko ya ce la najata minal maut. Manzo Allah ya ce wallahi babu tsira daga mutuwa, sai an mutu. Duk uwaye da suka haife ka a duniya, wallahi sai ka mutu. La najata minal maut wala rahata fid dunya. Manzo Allah ya ce wallahi babu hutu a duniya. Ba kuna tara kuɗi da mulki don ku huta ba, wallahi ba ku da hutu, babu hutu. In dai duniyar gace, wallahi babu hutu. Duk wanda yake ganin wai akwai hutu a duniya, ya miƙe kafa, wallahi na ɗan lokaci ne zaka gani. Duk abin da za ku yi, wallahi wala rahata, wala rahata fi duniya, babu hutu a duniya. Wallahi in kaga wanda ya huta, to ya mutu da imani, Allah zai masa rahama a can. Amma wallahi duniyar nan ba hutu. Abu na ƙarshe da annabi ya faɗa a nan, abu na ƙarshe ya ce wala salamata minan nas, babu kuɓuta ga mutane. Ba yadda za a yi mutane ka kuɓuta daga aibukansu, daga zagin su, daga mai nasu. Duk yadda ka kai mutane, sai wani ya aibanta ka. Kawai kai sai ka ce baka iya ba. Kawai kai wani san kai baka mutu. Ni ɗin nan nake magana da ku, wallahi akwai wanda suke gurin yanzu yanzu in mutu. Ko babu? Kai ma haka, wannan nan baka taba masa ba, baka masa, amma wallahi ya matsu baka mutu ba, ya matsu baka mutu ba. Wala salamata minan nas. Al-imam Shafi'i, Allah ya ji kanshi, yake cewa i'lam, ka sani ya kai dan uwa, anna zamana la yasbutu ala halin. Zamani da muke cikin sai ce wallahi bai tabbata akan yanayi guda. Yace fataratun faqar, wani lokaci talauci, wataratun gina, wani lokaci wadata, wataratun zullun, wani lokaci kaskanci, wataratun izzin, wani lokaci ɗaukaka izza, wataratun yafrahu almawali, wani lokaci majabantan su farin ciki suna lale maraba, wataratun yashmutul aadi, wani lokaci makiya su yi cambata su yi dariya wani abu ya same ka. Yace kai fasa'idu man lazama aslan wahidan fi kulli hal. Wanda ya azarta, wanda ya arzikin zaman duniya, shine wanda ya zumci asali guda ɗaya tal a yanayi ɗaya. Yace wa huwa taqwallahi azza wa jal, shine tsoron Allah mai girma. Don haka muna hada ku da Allah, ku ji tsoron Allah ku gyara. Muna hada ku da Allah, ku ji tsoron Allah ku gyara. Shugaban ƙasa Bola Ahmad Tinubu, ka ji tsoron Allah kai gyara cikin al'amuranka. Gwamnonin Najeriya, muna haɗa ku da Allah, ku ji tsoron Allah ku yi gyara cikin al'amuranku, ku fitar da al'ummar nan cikin hali da yanayin da al'umma take ciki. Wallahi ba wanda zai ƙi ku. Muna gaya muku wannan, fattaqullaha ayyuhar ru'asa wal urama wa anibu ilayhi, ku maida al'amarin ku zuwa ga Allah, min qabla an yati yawman la bai'un fihi wala khilal. Ku maida al'amarin ku ga Allah, kuna masu maida al'amarin ku ga Allah tun kafin rana bata zo ba, wanda babu kawance cikin wannan rana, babu soyayya. Duk wanda kai kawance da shi a duniya, a ranar wallahi sai kun rabu. Ku ji tsoron Allah, ku tuna wannan ranar. Fattaqu zulma fa inna zulma zulmati yawmal qiyama. Ku ji tsoron zalunci, wallahi zalunci dufai da ranar tashin alkiyama. Fattaqu zulma fa inna lizulmi alwanan wa suwaran. Ku ji tsoron zalunci, zalunci yana da launi launi, zalunci yana da surori. Tarabbu adal hasar, ba a iya girge shi. Gaira anna absha anwa'u zulmi al-istitalati wa akbaha suwarihi wa ashaddaha nukran wa athamaha khataran al-baghyu fil ardi bighayri al-haqq wal istitalatu ala halqillah. Nuna fin ƙarfi ga halitta Allah, nuna danniya, nuna koho. Wallahi yin nuna fin ƙarfi ga halitta Allah yana cikin nau'i mafi girma a zalunci a duniya. Da haka mu ji tsoron Allah subhanahu wa ta'ala. A ƙarshe, wa akhiran aqulu: jahad hawaka wala takun abdan lahu, ajil wa tub min sa'ir adh-dhallati, wal umru yumdi Wal hayatu kalamhatin wal mautu nahwaka masra al khutuwati. Unzur ila man fil quburi wa atabar fa asaka tasfu min hawa al ghaflati. Ya sa'adu man lillahi yarji'u ta'iban mustaghfiran min kasrati al atharati, fallahu ghaffarul dhunubi jami'iha, tuba li abdin mata qabla al mamati. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah al azim li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim. Qumu ila Allahi wa ila salati yarhamukumullah.